Ta'ala wa barakatuhu. A yau za mu yi bayani ne akan rashin haihuwa, abubuwa da suke jawowa na rashin haihuwa. Abin da ake nufi da rashin haihuwa shine idan ba a samu ciki ba da tsawon shekara ɗaya da mace da namiji suke saduwa shekara guda, kuma ba wani abu suke yi ba don su kare haihuwa, watan ba contraception suke yi ba. So an kai shekara guda ba a samu juna biyu ba, shine ake zancen rashin haihuwa, wato infertility kenan. To shi rashin haihuwa abu ne da a ko'ina, da ƙasashenmu nan developing da kuma can ƙasar waje developed countries, duk ake samun irin wannan yanayi. To abubuwan da sukan jawo shi suna da yawa. Za su iya yiwuwa abu ne da ya danganci ita matar, zai iya yiwuwa abu ne da ya danganci shi namijin, sai kuma abin da ya danganci haɗi na su biyun. To shi abin da ya danganci shi na matar, wanda ake cewa female factor, shi ya danganci kashi 30 kenan a cikin 100. Nan wanda shi na mazan ne, shi ma ya danganci kashi 30, watan male factor ya 30%. Wanda kuma duk su biyun suka haɗu, factors kenan, combined factors, shine ya kuma ba da shi kuma shi ma kashi 30, 30% kenan. So akwai kuma wanda ake unexplained, wanda duk an gano matar ba matsala, mijin ma ba matsala, sannan kuma ba a gano wani abin da ya saka wannan rashin haihuwa ba. Wannan shi ake cewa unexplained, shine 10% a ciki. So yanzu a ciki yanzu za mu ɗauki kowanne a ciki, da shi matar da na matar da na namiji da kuma combined. So idan muka ɗauki ita mata, abubuwa da yake jawo rashin haihuwa zai iya an karkasa shi hawa-hawa. Akwai wanda ake ce masa ovulatory factors, wanda matsala ne shi akan karin ƙunsun ƙwai, matar ba ta iya samu ta saki ƙwan da zai je ya haɗu da na namiji ya ba da ɗa, wanda ake cewa ovulatory factors. Akwai wanda shi kuma a hanyar da ƙwai zai wuce shiga cikin mahaifa, wato bututun mahaifa, fallopian tubes kenan, wanda shi ake cewa tubal factor. Da shi ma tubal factor matsala ce ta samu da wannan bututun da bututun mahaifa, da shi ƙwan in an sake shi ba zai iya samu ya shiga ciki ya je ya cikin mahaifa ba, ko kuma shi maniyyin namiji ba zai iya samu ya fito ba ya tarar da na matar, shi ake cewa tubal factor. To akwai kuma wanda ake ce masu kuma uterine factor, shi kuma matsala a cikin mahaifa ne, za ta iya sakin ƙwai zai shiga samu ciki, to amma cikin ba zai ƙarasa ya shiga cikin mahaifa ba. To sai kuma duk waɗannan abubuwa duk kowanne a kan kanshi yana iya jawo rashin haihuwa, kuma ba dole in mace tana da ɗaya ba za ta iya samun ɗaya ba. Zai iya yiwuwa tana da matsala a wurin sakin ƙwai, ovulatory kenan, kuma at the same time tana da matsala a wurin bututun mahaifa. Kin kaga tubal factors, tana iya samun abin da ya fi guda ɗaya a lokaci ɗaya. Sai shi kuma namiji, abubuwan da suke iya kawo rashin haihuwa zai iya haɗawa da cewar matsala ya samu, ko maybe abu ne da aka haife shi da shi, wato congenital anomalies, ko kuma abu ne da ya samu da shi bayan ya girma. Abubuwan da sukan iya zuwa kamar ake haifan mutum da shi shine ana iya haifan mutum da yana da maraina, amma kuma abin da zai kai marainan in ya saki nasa ƙwan halitta ba zai iya fitowa ba, babu hanya kenan. Kamar misali wanda ake cewa congenital absence of vas deferens, shi in babu hanyar da za su iya wucewa su, wannan zai iya jawo matsala. Sannan akwai wanda ake haifar su su marainan ma babu su, ko kuma ba su sauko ba, maimakon su zamana suna cikin su sauko waje, wasu nasu a sama yake, duk da dai cewa ba ma sa girma da shi a sama, yawanci cirewa ake yi. Sannan kuma sai ko a cire ko kuma a sauko da shi. So sai kuma matsala da za ta iya samuwa, shi hanyar da maniyyin zai wuce zai iya yiwuwa a toshe yake, sai yana da gurin hanya amma kuma wurin ya toshe, so idan ya fitar da shi ba wucewa zai iya yi ba, to ba yanda za a iya fito da shi. Akwai kuma yanayin da shi kanshi namijin baya iya fitar da ƙwan halittar gaba ɗaya. Gaba ɗaya yana da marainan, yana da hanyoyi, amma shi kuma matsalar Za ta iya faruwa ne a cikin marainin da baya iya ya fitar ƙwayayen halittar su, ya iya producing ɗinsu har su fito su je. Shi za ka ga wasu mazan in aka duba za a ga suna da azoospermia, gaba ɗaya kwata-kwata baya yin ƙwan. Akwai kuma wanda suna yin yana yin 'ya'yan halitta, amma shi kuma bai kai iya yawan da ake buƙata ba. Saboda akwai iya yawan da ake buƙata na wannan 'ya'yan halitta na namiji ya kai da ake sa ran zai samu ciki, wannan ana ce masa oligospermia. So ire-iren dai irin waɗannan matsalolin, sai kuma wanda yake a tare da su, ita macen da kuma ita namiji, shi namiji wanda yake shi a combine ne da shi na namijin da kuma mace. Zai iya tana da matsala, shi ma yana da matsala. Kinga a tare suka haɗa gaba ɗaya su biyun, shi ma wanda duk zaka samu namiji da macen duk biyu suna da matsala shine a wanda na faɗa a baya, kashi 30 a cikin mutanen da ba su samu haihuwa ba, ka ga mace da namijin duk suna da matsala. Sai kuma shi wannan kashi 10 da gaba ɗaya zaka ga mace tana yin ƙwai, hanyar bututunta a waje yake, tana yin al'ada duk wata, sannan kuma namijin shi ma komai nasa ƙalau, yana yin 'ya'yan halitta, sannan kuma yana iya yi daidai iya yawan da ake so. To kuma komai lafiya ƙalau, amma zaka ga duk da haka ba a sami ciki ba. So shi ma wannan shi yake accounting for sauran 10% ɗin. So dama yawanci idan a mace akwai lokacin da ake sa ran tafi lokacin da ciki ake sa ran ya fi yake shiga, wato fertility window kenan na kowace mace. Idan mace tana al'ada duk wata, akwai lokacin da ta fi yiwuwar samuwa da ciki. Shine lokacin da kusa da a zagayen lokacin da take sakin ƙwai. Ranar da mace mai wadda take da al'ada normal wanda ake yi a baturance, cycle ɗin mace kwana 28 ne. To a ranar kwana 14 a ranar mace tana iya sakin ƙwai. To a ranar take sakin ƙwai, kwanaki da kafin da kuma bayan ta saki ƙwai, wa'innan su ake ce ma fertility period. Zaka ga kwana 2 kafin ta saki ƙwai da kwana 3 bayan ta saki ƙwai, lokacin wannan fertility window ɗin shine aka fi sa ran yawan samun bayan juna biyu, a wannan ranakun suka fi samuwa. So yana da kyau mace da namiji su san da wannan fertility period ɗin, saboda a yawaita saduwa a cikin wannan lokacin, don a lokacin ya fi samun yiwuwar samun ciki. To duk wannan idan aka yi mace amma duk da haka bata samu ciki ba, ko in ce mace da namiji, couple kenan, ma'aurata, ba su samu ciki ba, yana da kyau su je asibiti saboda a bincika a gani. Za a bincika ita macen, za a bincika shi namijin. Binciken kuma da za a yi shine za a bincike a kan wa'innan abubuwan da na lissafo. In aka zo kan mace, za a duba a gani matsalar tata ovulatory ne, that's akan sakin ƙwai ne, ko kuma matsalar tata tubal factor ne, a wurin bututun mahaifa ne, ko kuma matsalar tata a cikin mahaifa ne, a uterus ɗinta ne matsalar tata. To sannan kuma za a yi akwai bincike na akwai sinadaran da su suke sinadarai da ake sakin daga ƙwaƙwalwa suke zuwa su yi aiki a kan shi ƙunshin ƙwai da yake a to shi wa'innan sinadarai su ma yana da kyau a duba su, saboda su ma su suke kamar coordinating harkar abubuwa da ke faruwa a jiki, mace tayi al'ada da lokacin da za ta saki ƙwai. So duk a wannan shi ma kansa in sinadaran nan aka samu matsala, shi ma yana iya jawowa mace ba za ta iya samun juna biyu ba. Saboda haka idan aka je za a yi wa macen gwajin jini, za a yi mata hoto wani da ake kiran shi HSG. HSG zai iya nunawa ko tana da bututun mahaifanta a buɗe yake ko kuma a toshe yake. Sannan kuma daga lokacin ma da mace ta je, tambayoyin ma da za a yi mata a lokacin ma za a iya samun kamar hasashen a gano menene ne matsalar. Saboda wani zaka gani baya al'ada duk wata, baya al'ada sai wurin bayan wata 4 ko wata 5, wanda ya nuna kenan kam da alamun matsalar tata ovulatory ne. Zaka ga ba sa fiye sakin ƙwai ba, akwai abin da yake hanawa su saki ƙwai, wanda suke samun anovulatory cycles. So wannan in anovulatory cycles ɗin zaka ga ba a sakin ƙwai. To in ba a saki ƙwai ba, ba za a samu juna biyu ba. Sannan kuma akwai a wanda zaka ga suna fama da matsalar infection da wanda muke kiran shi pelvic inflammatory disease.
Shi wannan infection ɗin da Bahaushe yake cewa komai dai yake haɗa shi ya ce mai sanyi. Amma shi specifically shi pelvic inflammatory disease, shi wannan matsalar shine wanda zai iya jawo rashin haihuwa, saboda idan yayi yawa ko kuma ya daɗe ba a yi masa magani ba, ko kuma ya zama poorly treated, an yi magani amma maganin bai yi ba, so za ka ga yana samun matsala don damage ɗin da yake zuwa yana zuwa ya ja damage ne, musamman a shi bututun mahaifa. In ya damage kuwa, gurin bututun mahaifa ta zama destroyed, so za a samu bututun mahaifa ya toshe. So sai ka ga gurin da ƙwai dai zai wuce ko kuma inda mahaifa halittar ɗa namiji ba zai haɗu da na mace ba. Sannan wasu za ka ga lokacin wasu masu zuwa su je a cire ciki, a musu wankin ciki, musamman ba a guri na da aka yarda da shi ba a asibiti, guri da ba a yarda da tsaftar shi ba. To shi ma matsala infection yana iya shiga, yana iya jawowa. Wanda za su yi ɓari ba su je asibiti ba, ko su je wurin da ba wurin da asibiti ba wuri mai kyau ba, ko kuma wanda bai san ba a bashi lasisin ya yi wannan aikin ba ya yi, shi ma za ka ga in suka tashi za a wanke, za su iya jawo musu infection. Sannan kuma aka zo shi ma kanshi wankin mahaifar, wasu suna yin wankin mahaifa musamman da da ake yin da ƙarafa, ba kamar yanzu ba da abubuwa ya yi sauƙi ake yi da robobi ake yi. Da in ana yin wanda ake ce mishi D&C, so za ka ga yadda ake fitar da abun mahaifar, abun ɓari da ya rage, sai ka ga an kankaro da cikin mahaifar. To a garin wannan kankarowar, in ya tashi warkewa sai ya manne da juna, daga guri ba zai buɗe, aka ga mace ma ba ta al'ada, ballantana ma ta samu ciki ya zauna, wanda ake ce mishi Asherman syndrome. So a haka duk a ɗaukan tambayoyi daga mace za ka iya ganewa wannan matsalar tata ta yi fama da irin rashin lafiya ne na infection, ga abin da kake tunani, ko kuma a baki al'ada kuma za ka yi tunanin ovulatory factors. To shi ma mai gidan za a tambaye shi, kai ma an taɓa maka aiki, ko kuma tun da aka haife ka kana da wata matsala, an ce maka ko maraina ba su sako ba su suna sawa? So duka shi ma in aka tattambaya zai iya nunawa menene ake tunanin matsalar. To shine za a saka kuma sai su je su yi gwaje-gwaje. Shine gwaje-gwaje wanda na fara ambata daga farko. Za a duba hormones ɗin macen, sannan kuma za a duba, za a sa ta za ta yi hoto wanda yake nufi HSG. Shi HSG zai nuna bututun mahaifa a buɗe yake ko a toshe yake. Sannan zai iya nunawa kamar yadda muka bayani Asherman syndrome da mahaifa take mannewa, shi ma in shi ne zai nuna cewa mahaifar ta manne, ba a buɗe take ba. Sannan banda wannan, shi ma mijin za a duba mishi maniyyi, zai a ga 'ya'yan halittar shi, wanda in aka duba za a yi comparing ɗinsa da values da aka bayar, wato na WHO. Za a yi comparing a gani nasa daidai yake ko kuma akwai matsala, baya fitowa ne da 'ya'yan, a'a fitowa yake da su kaɗan, a'a ko kuma in yana fitowa da su, su kansu 'ya'yan halittan ba su da lafiya, ba sa iya motsi duka, ko wannan duka shi ma ana dubawa. Sannan shi ma kansa a maza infection shi ma yana ba da wani muhimmin role a abin da yake ja musu, saboda zaka gani a lokacin infection wani lokaci shi yake ja musu wannan toshewar hanyar, saboda su samu stricture, ba su iya fitar da ƙwan maniyyi ba, maniyyi ba zai iya fitowa ba. So idan aka je aka yi wannan duba, so kowanne yana da iya yadda za ka magance shi. Wani idan ovulatory factors ne, akwai iya abin da za ka iya ba su maganin da zai taimaka musu su saki ƙwai. Idan uterine factor ne, mahaifa ta manne da juna, za a iya zuwa, za a iya yin a samu a raba inda ya manne ɗin. Aka raba a cikin tiyata, Allah ya taimaka, za ka ga kowanne ya rabu kuma mahaifar ta regenerating, ta wannan da kanta lafiya lau. Tubal factor, wannan bututun ne ya toshe, shi ma ana iya magani, amma shi wannan microsurgery ne, za a iya zuwa inda ya toshe ɗin, za a iya raba kuma a haɗe shi, amma shi surgery ne da ake yin shi ma kusan ba a ma ƙasar nan ba, saboda mu a nan ba mu da gadgets ɗin da ake yi. So za a iya yi a haɗe sa, microsurgery ne. In aka ci sa'a wurin sai ya iya buɗewa, mace sai ta iya conceiving. Sannan kuma idan shi namijin, idan matsala a namijin yake, idan kwata-kwata ma ba shi da, baya fitar da ƙwan mahaifa gaba ɗaya, to kaga wannan ba shi da option, sai dai idan ko ba shi da ƙwan halitta.
Sai dai idan za a iya gani a gani me ya jawo mishi, in abu ne da za a iya bashi magani, za a iya bashi. Ko in ba haka ba, a ƙasar da suka yi can Turawa, su suna iya samun donor wanda zai iya bashi ƙwan mahaifa kamar ya donating, sai a je a sa wannan a yi a samu ciki. Idan kuma ya yi kaɗan ne, akwai abin da ake yi gaba ɗaya, a je can ita ƙwan mahaifar marainan nashi, a je directly a ɗauko ‘ya'yan halittar, saboda ya yi kaɗan ba zai iya fitowa ba ya je can, sai a ɗauko directly a zo a yi dashe da na matar. So haka zalika ita ma matar inda ba za a iya yin tubal surgery ɗin ba ne, bututun mahaifa ya toshe, so ita ma za a iya ɗaukar nata ƙwan, sai a ɗauka a haɗa da na namijin, sai a saka musu wanda ake kiran shi IVF, a yi mata dashe. Zaka ga ana yin dashen nan, wasu da yawa suna samun ciki kuma za su iya samu su je su kai su haihu. So iya ɗan matsalolin kenan waɗanda dai muka ɗan taɓa, duk da dai ba zai yiwu komai da komai a gama shi a wannan ba, amma iyakacin wannan. So duk a shawarce, a matsayina na mai ma'aikaciyar lafiya, shine duk abin da dai mutum zai yi, ya dinga zuwa asibiti. Ko menene in ya same ka, matsala ce ta infection, a'a matsala ce kai ɓari ko wane ne, ka daure ka dinga zuwa inda ake aikin, inda aka sani, saboda kar a je a jawo matsala. Wani abun ba za ka san ma me zai jawo maka ba sai an jima da yin shi, sannan zai iya jawo maka irin wannan matsala. So idan aka samu matsala da su kuma waɗanda sun yi aure amma ba a samu juna biyu ba, su ma za su iya zuwa in dai bayan an yi shekara ɗaya kuma ana yin jima'i daidai akai akai, kuma babu wani contraception, ba wani abin da zai hana ciki, to aka shekara ɗaya ba a samu juna biyu ba, za a iya zuwa asibiti domin a yi bincike a gani me ke jawo. Assalamu alaikum.